Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku ya ce shahararren bawan Allah nan kuma mai ƙoƙari wajen ganin an fahimci addinin Musulunci yacce ya kamata tare da ƙoƙarin yaɗa addinin Musulunci, wato mai girma Sarki Zaki, inda Sarki Zaki ya fusata ya mayarwa da Sheikh Alƙali Zaria zazzafan raddi akan sha'anin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yayin da Alƙali Zaria a farko ya fito ya ma kyakkyawan magana akan masu yin ɓatanci ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke cewa iyayen aljanna ba iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba 'yan aljanna ba ne ba, inda daga bisani daga baya Alƙali Zaria da ya ji ana ta ya ji wa'annan mutanen da suke yawan wannan ɓatancin suna ta masa raddi wani tudu da wani gangare, sai ga Alƙali Zaria ya zo ya janye wannan kalamunsa, ya koma cikinsu, ya koma fahimtarsu ta ƙoƙarin cire iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga aljanna, inda mai girma Sarki Zaki wannan ta fusata shi ya fito ya yi martani sosai. Baya ga haka, mai girma Sarki Zaki ya yi ƙara yin martani ga wa'anda tun can suke kan aƙidar cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba 'yan aljanna ba ne ba, kamar irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, su Sa'idu Mai Kwano, su Jalo Jalingo da sauransu, inda mai girma Sarki Zaki ya bayyana cewa shi ya Sarki Zaki ya fito ya faɗa duk wanda ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba 'yan aljanna ba ne ba, to iyayensa ne 'yan wuta. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mai TV mai albarka don jin yacce Sarki Zaki ya mayar da zazzafan raddi ta sauran batutuwa da ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a masu saurare na, za ku ga na saka hoton Malam Alkali, sa'an nan kuma da Shak Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Malam Musa, Malam Alkali, wallahi kaga bambancin ku da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah akan wasu zantuttuka da ake yi kan magana na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zo kwanaki, ka zo ka yi mana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayensa, da muka ji daɗi. Bari dai ku ji dai, jama'a.
Kawai malami zai maka kabbara. Eh, ai wannan magana sai an faɗe ta, iyayen Annabi suna wuta, ubanka ma yana wuta. Amma iyayen manzon Allah wallahi ba sa wuta. Kuma wallahi tallahi da iyayen manzon Allah suna wuta, da Allah bai rantse da su ba. Me Allah subhanahu wataala ya ce?
لا أقسم بهذا البلد.
Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad, ba sai na rantse da wannan garin na Makka ba. Na'am.
وأنت حل بهذا البلد.
Wa anta hillun bi hadha albalad, alhali kai mai sauka ne a wannan gari, wa walidun
ووالد وما ولد.
Wa walidun wa ma walada, da iyaye da abin da suka haifa, iyayen Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. To, kaga ka zo ka yi mana magana, ka yi karatu da akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya fito ta sa maka albarka, ana murna, ana jin daɗi kan wannan kalma da ka faɗa. Ba wai cewa kaman faɗanka da ka faɗa shi zai sa ya sa wasu muka yadda cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam a'a ba su wuta ba. A'a, ta inda ka fito ka zo kai wannan magana ya sa she jama'a suka yi murna, suka ji daɗi, ana ta sa maka albarka. She wasu 'yan kaɗan, wasu 'yan kaɗan suka fito suna yi maka raddi, suna zagi. Ai mun gani, mun gani da muka zo muka saka kan magananka da kai muka fara sakawa saboda jama'a kowa ya ji daɗi, kowa yana murna. Ka duba irin murna da jama'a musulmi suka ta yi. Amma shi 'yan tsiraru kaɗan suka zo suna maka raddi. Raddin da suke maka, ni da na ji ma na wani ma malami ma a cikin su ma ɗaya da yake cewa wai ka zo ne ka zo ka faranta wa 'yan ɗariku da 'yan Shi'a rai, ka zo ka faranta musu rai yasa kai wannan magana. To shin zan tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam na 'yan ɗariku kaɗai ne da 'yan Shi'a?
Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƴan ɗariku kaɗai ne da ƴan Shi'a? Saboda wannan magana da ka zo da ka yi, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna shekara shekarun baya ya zo ya yi wannan magana. Ya ce sam iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su wuta. Ya yi halka har huɗu, ni da shi muka ya yi halka har huɗu. Amma zagin da aka yi masa wallahi bai sa ya fito ya zo ya janye ba. Amma an musule ka ɗan kaɗan, an ɗan yakuce ka kaɗan, domin 'yan tsiraru kaɗan an ɗan yakuce ka, she baka duba irin alkhairi da irin murna da ka sa wa she kaɗan da ka zo ka ɗan musule ka, ka fito ka zo ka janye. To shin zagi da yana iya sa mutum ya janye wannan aba? Na san dai ka ilimi kuma karatu ka zo ka karanta, Kur'ani ka zo karanta, ka nuna cewa iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta, uban shi ma yana wuta. To ka janye wannan kalma, mu mun kama, mu har gobe muna kan duk wanda ya ce iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Abdullah sai da Nana Amina suna wuta, uban shi ma yana wuta. To yanzu ka zo ka janye, janye wanda ka zo ka yi malam domin an ɗan musule ka kaɗan. Shin waɗanda suka janye, da ka zo ka janye, she ya kamata ka tabbatar ka nuna mana cewa ai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari ma in saka wannan, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana kan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin Sayyidi Abdullah da Nana Amina ne? Ya kamata ka bambanta ka nuna mana haka. Shin Annabi yana nufin Sayyidi Abdullah da Nana Amina ma'aifiyansa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi? Saboda janye wanda ka je baka bambanta mana waɗanda suke cikin musulunka suka zage ka, suka maka raddi akan haka, su fa Sayyidi Abdullah da Nana Amina suke nufi. Shi yasa kaga wani malami a cikin ku ya zo yana yi wa Malam Musa raddi, domin Malam Musa ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam babba dan babba dan babba, da ya ce yake zagi Malam Musa. To shin kai ma kana kan in ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya kamata ku bambanta ku nuna muna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidi Abdullah da Nana Amina. Saboda akwai lokacin da muke da Malam Musa, akwai, no, astaghfirullah, da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani. Kai, barin turo muku janye wanda ka zo ka janye wanga magana. To tunda ka janye, ya kamata to ka tabbatar muna Sayyidi Abdullah da Nana Amina ake nufi, saboda ƴan uwa wa'annan da suka maka raddi da yasa har ka kira sunan su ka zo ka janye, su fa Sayyidi Abdullah da Nana Amina suke nufi. Kuma wanga magana Sayyidi Abul Fatih Sani Attijani, Allah ya taimake shi, ya taba wannan tambaya. Malam Nasir Ado Musa ya taba wannan tambaya da zan tambaya. Malam Abbas Sadauki da ni da su ya taba wannan magana. Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya yi wannan tambaya. Wani tambaya ne? Shine wani laifi Sayyidi Abdallah da Nana Amina suka yi, a nuna mana laifin da suka yi da Allah zai sa su wuta. Ko fa malluma kuke ce mana wai addinin Musulunci baya zaluntan kowa, addinin Allah baya zaluntan kowa, shi yasa dabbobi ma, ba ma mutane ba, dabbobi karo da karo, karon da ya zo ya ma dan wansa karo, ran tashin kiyama Allah zai tada su, ya bar ɗayan ya rama, in ya rama a mai da su ƙasa. Haka kuka ce, haka malluma ku karantar da mu. To shin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wani laifi su ma suka yi? Bari mu ji janye wanda ka fito ka zo ka janye.
Yazlimu mithqala zarra. Allah ba zai zalunce ka daidai da ƙwayar zarra.
Allah ba zai zalunce ka ba.
Yan uwa al'ummar musulmi, akwai wani clip nawa da yake ta yawo dangane da janibin iyayen Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan magana ba yau na yi ta ba, ba jiya ba, ba satin jiya ba, ba watan jiya ba. Tabbas ni ne wannan magana dangane da matsayar iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ba 'yan wuta ba ne. To a cikin wannan clip nawa akwai wasu kusakurai da na yi a matsayina na ɗan adam, zan iya daidai, zan iya kuskure. Kuskure na farko shine na zagi, kuma wannan zagi Allah shine shaida, na yi shi ne a fusace saboda kishin farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da wasu suka taso suna biya hadisi cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘yan wuta ne, to babu shakka na fusata, kuma zagi baya cikin koyarwar manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam, dan Annabi ya ce sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufr. Saboda haka wannan kuskure ne. Na biyu, ina nan akan matsayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dangane da iyayensa. Ina nan akan wannan matsayar wadda manzon Allah yake kanta, to ni ma ina kanta. Ina nan kan matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da iyayensa, domin ba kai ne zaka kai iyayen Annabi wuta ba, kuma ba kai zaka kai su aljanna ba. Shi Annabi shi zai ba mu labarin matsayin iyayensa. Sai abu na uku, dangane da aya da na karanta ta cikin Suratul Balad, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa la uqsimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
La uqsimu bi hadha balad.
Allah ya ce la uqsimu bi hadha balad, ina rantsuwa da wannan gari, ko ba sai na yi rantsuwa da wannan gari ba. Duka malaman tafsiri sun fassara ta haka. Sai Allah ya ce
Wa anta hillun bi hadha balad.
Wa anta hillun bi hadha balad, kuma kai mai sauka ne a cikin wannan gari ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wa walidin wa ma walad.
Allah ya ce wa walidun wa ma walada, jama'a, wato mahaifi da abin da ya haifa. Wasu suna cewa wai daga cikin malamai babu wanda suka fassara wa walidin wa ma walada da iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Gaskiyar magana, akwai malaman da suka fassara wa walidin wa ma walada dangane da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin su akwai Imamul Mawardi. Amma bisa bincike da na yi, jamhur, mafi akasarin malaman tafsiri sun tafi akan Annabi Adam da abin da ya haifa. To in wannan kuskure ne, na amsa matsayina na dan adam, tunda ba a mun wahayi, ni ba annabin Allah ba ne, kuma ni ba mala'ika ba ne, zan iya daidai, zan iya kuskure. Saboda haka idan wannan ayat da na fassara ta wa walidu wa ma walada kuskure ne, to na janye kuskure ne. Abu na huɗu, wasu sun fito social media suna ta ɓatanci a kaina, wasu na zagi na, wasu na cin mutunci. Ina musu albishir, wallahi na yafe musu, wallahi na yafe musu.
Insha Allah, insha Allah,
Wanda ma bai samu damar zagi na ba sai nan gaba, shi ma ya zo ya zage ni, wallahi na yafe masa. Allah shine shaida. Ni dai na yi don Allah, kuma ina neman yardar Allah. Ina roƙon kuma duk inda ne kuskure a cikin wannan clip ɗin da sauran wa'azuzzuka na, Allah madaukakin sarki ya yafe mini. Abu na ƙarshe wanda zan kulle da shi shine ina ƙara bayyana wa duniya matsayata game da iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Matsayar da manzon Allah ya tsaya akan iyayensa, to ni ma akan wannan matsayar nake, ina kan wannan matsayar. Amma in bayyana wa mutane wani abu akasin haka, to ban sani ba, kila sai ko nan gaba. Amma dai a yanzu ga matsayata. Wanda ne masa ba daidai ba kuma, ina roƙon ya yi haƙuri ya yafe mini a matsayina na
Assalamu alaikum. Wallahi Malam Alkali, da baka kula waɗanda suka zazzage ka ko suke zagin ka ba, ai mun gani, da shine mafi alkhairi. Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ai malamin Izala ne shi ma. Mun yi halka har huɗu akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma malamin Izala bai yadda suna wuta ba. Yayi tambayar da Malam Abdul Fatih Sani Attijani yayi. Yayi tambayar da Malam Nasir Ado Musa yayi. Yayi tambayan da Malam Abbas Sadauki suka yi. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wani laifi suka yi? Kai farkon bidiyon nan, jama'a kowa yana munna, ana ta sa maka albarka. Amma malam, ka bar ƴan tsiraru su sa ka zo ka janye wannan maganan ka cewa ma zagin da kai. To mu har gobe mu muna kan bakanmu cewa duk wanda ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Abdallah da na Amina suna wuta, wallahi shi ma uban shi yana wuta. Mu ba mu janye ba, mu ba mu janye ba, uban shi ma yana wuta. Saboda mun rasa wani ko malluma, abin na da ban mamaki. Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa wai sallanka, azuminka, zakkanka, sadaka, kominka, wallahi bai kai ya sa ka aljanna ba, shi dai rahman Allah. Kuma rahman kuka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece ni, ya cece ka malam. Amma shi ya ƙyale iyayen shi, wani laifi suka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina fatan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece ni, ya sa ni aljanna.
Amma shi kuma ina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa iyayen shi wuta. Tsakani da Allah da Annabi, malam, wani yana da ban mamaki. Malam, da ya kamata da ka zo ka janye shi ka nuna mana kana kan matsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce iyayensa Sayyidi Abdallah da Nana Amina su ke wuta. Saboda wannan abu ya fito karara, babu wani wawan da bai zai ce wai bai fahimta ba. Saboda akwai malamin da ya zo yake zagi, yake faɗa da Malam Musa, saboda Malam Musa na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam babba dan babba. Wannan kalma da babba dan babba an ce wai kafirci ne, wai ba bi ma'ana ana karyata magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato bi ma'ana ana nufin karara Sayyidi Abdallah da Nana Amina ne. Malam shi ya faɗa. Wato Sayyidi Abdallah da Nana Amina su ake nufi. To kai kuma ka zo ka bayyana muna cewa wannan hadisi da ake faɗa, domin kai ka karanta Qur'ani, wai wasu sun karyata ka kuma har suna zagin ka. Kai, alherin Allah ya gaida Malam Musa. Halka muka yi halka na ɗaya, ba wani zagin da ba yi masa ba, wasu ba su yi masa ba. Shi ma abin da sa na sa hoton shi, domin shi ma malamin izalan ne. Ba wani cin mutuncin da ba yi masa ba, duk da shi ya daure ya zai halka na biyu, yayi na uku, yayi na huɗu akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kare yayi halka kan Nana Fadima, yayi halka kan Sayyidi Ali, yayi halka kan Nana Aisha, yayi halka, yayi karatu akan wa'an, yayi karatu akan su. Amma kaga zagi da walakanci bai sa ya daina ba. To amma malam, kai magana mai daɗi akan yayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo ana ta munna ana jin daɗi, wai 'yan tsiraru kaɗan sun zage ka. Ya sa ka zo. Malam, don Allah muna roƙonka. Muna roƙonka saboda Allah. Malam, da kai ƙoƙari kai muna karatu akan ka nuna mana laifin Sayyidi Abdallah da Nana Amina. Saboda kaga ni na rasa ma me wani abu ne ma musulmi ma yake buƙata wanga wannan ka zo ka tabbatar ma jama'a me amfanin shi. Ina yawan tambayan kaina, wannan abu yana gyara alwalanka ne? Yana gyara sallanka ne? Yana ɓata sallanka ne? Yana gyara azuminka ne? Shi na to me amfanin mu zo malami da tsaya, wallahi iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam suna, me amfanin wannan? Me amfanin wannan? To malam, tun da ka fara, da kai ƙoƙari ka zo ka janye, da kai ƙoƙari saboda Allah ka zo ka bayyanar mana cewa Sayyidi Abdallah da Sayyidina Amina saboda su ga laifin da suka yi, su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar yake nufi. Abinda kawai malam muke roƙa muke buƙata da kai kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, mai girma Sayyidi Sarki Zaki kenan aka saurara a yayin da ya fusata akan wannan abu da ya faru na janyewar da alƙali Zaria ya yi daga kyakkyawan fahimtarsa ta farko akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya koma gurɓatacciyar fahimta ta ƙoƙarin raina iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba 'yan aljanna ba ne ba, inda an ji yacca mai girma Sarki Zaki ya masa fata-fata, ya fusata kuma ya fito ya ragargaje duk masu wannan mummunar aƙidar ta tura iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wani waje daban ba aljanna ba. Allah Ubangiji ya sa mu zamo masu yin ladabi da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin girman iyayensa da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Allah Ubangiji, kada ka ba mu ikon mu zame daga hanya. Allah Ubangiji, kada ka ba sa mu zame daga hanya, ka ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. Allah, kada ka sa mu a cikin irin mutanen da suke raina iyayen Annabi, suke cire iyayen Annabi daga aljanna. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.